Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ummi Haske, da fatan kowa yana nan lafiya. Yau maudu'inmu na yau akan iyaye mata ne. Akan iyaye mata ne da mu kula da tarbiyyar yaranmu kuma mu ringa sa ido akan yaranmu. Musamman in kina da yara mata, in kina da yarinya yara mata, ki dinga kula. Ya kamata uwa ki dinga sa ido kina kula yarinyar nan, kina tare da ita, kina tare da ita har girma ya kama ta. To lokacin da ta girma ya kamata duk abin da kike hankalinki ya dawo kanta. Saboda me? Su yara mata dole sai ke uwa ne ma tabbas ke ne ya kamata ki janyo ta a jiki, ki nuna mata abubuwa da yawa. Saboda akwai munzalin da za ta kai na girma, ya kamata ke za ki janyo ta a jiki in kika fahimci haka. Kika ga akwai alamomin da ta kai ya nuna miki ta girma, ya kamata ki jawo ta a jiki ki nuna mata abubuwan da ya kamata ta yi da wanda bai kamata ba. Musamman in kika ga yarinyar ki ta kai ga wasu dai alamomi haka sun bayyana wanda ya tabbatar miki da yarinyar nan taki ta girma. To ya kamata ki sa ido a kan tarbiyyarta sosai, ki zage damtse, ki lura da wa take yawo. Ƙawaye ma, musamman ƙawaye, ki lura da wa ya kamata ki natsar da ita, ki nuna mata abubuwan da ya kamata. To yanzu fa ba da ba ne, kin ga kin girma abu kaza, in kin ga abu kaza ba wani abu ba ne, dama lokacin ki ne yayi. Kuma ƙawaye duk in kika yi abu kaza, wannan abu yanzu in kin yi kaza ga abin da zai faru. Ya kamata a matsayinmu na iyaye mu dinga jawo 'ya'yanmu muna nuna musu, kuma mu sa ido akan ina za ta, da wa take yawo, wa yake zuwa gunta. Saboda in da ke baki sa ido ba, to a wannan alamomin da ya nuna maka, ya kamata duk abin da uwa take yi ta sa ido ta gani, kuma ta ja 'yarta a jiki. Ƙawaye ko gidanku ɗaya da yarinya gidansu ɗaya, ki ga shaƙuwan ta yi abin nan, ki ji an ja ta sirri an yi me, to ya kamata ke uwa ki sa ido, ki sa ido menene menene. Ku daina, dole fa mu jawo 'ya'yanmu a jiki, saboda su kansu ma yaran wallahi in ka ɗan ja su a jiki kana ɗan tambayar su kana nuna musu abin da ma baki sani ba, ke uwa za a nuna miki. To amma yanzu sai ka ga mafi yawanci iyaye, wallahi akwai uwar da bata san ma 'yarta ta fara al'ada ba, bata sani ba, ba za ta ce miki eh ga ranan da ta fara ko ga lokacin da ta fara ba, ba ruwanta. To kin gani wannan sakaci ne babba. Ya kamata uwa in kin lura da haka ki jawo ta, ki nuna mata abu ya za ta yi, ya za ta yi, kuma nan gaba abu kaɗan za ta yi ya jawo mata damuwa. A matsayinki na uwa ki nuna mata to fa ko samari da kike gani in kin fita abu kaza in ya faru duk ya kamata. Amma mu iyaye ba abin da ya sha mana kai wasu. Za ki ga 'yarki ta fara baki ma sani ba, sai can daga baya ki ce a'a ke ni ai ban ma san yaushe ta fara ba menene. To kin ga ba tarbiyya ba ne. Ya kamata in kin ga hakan ki sa ido, ki kira yarinya duk ki nunnuna mata abin da ya kamata. Dan Allah iyaye mu sa ido sosai, kuma mu san yaranmu da wa suke yawo, kuma waye yake zuwa gunsu, kuma me suke yi. Ke ya kamata ma duk wata ki tabbatar da kin san yarinyar ki ta yi al'adanta ta gama. Duk da yaran gaskiya wasu suna da wayo. Don mafi yawanci ni akwai wa'inda na sanin wallahi za ka ga iyaye suna ƙoƙari suna bibiya, amma in sun tashi shuka abinsu sun san hanyar da suke bi su nuna ma iyayen ai sun yi al'ada. To ya kamata ke uwa ce, ke uwa ce kuma 'yarki ce, ya kamata kina bibiyar ta, kina sanin komai rayuwarta, halin da take ciki, me take yi, ya ake yi, ya ake yi. Ya kamata mu sa ido. Dan Allah iyaye mu sa ido sosai akan tarbiyya musamman na yara mata. Ki sa ido in 'yarki ta kai wannan munzalin, ki sa ido duk ki jawo ta a jiki, ki gaya mata abin da ya kamata, abin da in ta yi shi ga abin da zai kai ta. In ta kiyaye za ta ji daɗin abin. Allah ya sa mu dace.